Ya yi nisa cikin tunani, muryar Nihat ne ya dawo da Khalil duniyar tunanin da ya faɗa a tsakar gidan. Ya ɗaga kai fuskarsa a ɗaure yana kallon ta, a fusace ta ce, "Wai baka ji abin da nake ka faɗa maka ba ne? Ka gaya min uban me ya kawo ka gidan nan." Miƙewa ya ce, "Ki kira babanki ki tambaye shi, don shi ya kamata ya baki wannan amsar." Kasake ta yi tana kallon shi gabanta na faɗuwa har ya juya ya fara tafiya, sai kuma ta juyo a hankali ya ce, "Sannan ina mai baki shawarar kada ki sake ki ɗaga min murya ko kuma ki sake min wasu tambayoyi a gidan nan." Daga haka ya bar wajen tsaye ya koma cikin gidan yana tafiya a hankali. Shi kenan abin da take hana ƙwaƙwalwarta fassara mata ya tabbata. Shi kenan tsoronta da fargabanta ya tabbata. Ta fashe da wani matsanancin kuka mai ban tausayi, ta silale ƙasa ta ɗaura hannu a ka tana kurma wani uban ihu. Ta ce, "Na shiga uku, na lalace, na banu, na lalace. Me na yi ma Abba da zai min haka? Me yasa Abba zai min haka? Me na yi ma 'yan gidanmu da za su yi min haka?" Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Ta bi minti 20 zaune ƙasan interlock ta kasa tashi, gaba ɗaya kanta ya ɗaure. Ganin abin ma take kamar mafarki. Nihad ta ci kuka ta gode wa Allah a zaune a wajen. Daga ƙarshe ta kalli gate ɗin gidan sai kuma ta miƙe da sauri ta nufi gate ɗin. Amma tana ƙoƙarin buɗewa ta ji key a silale ta yi a wajen. Tana ci gaba da kuka tana girgiza kanta. Nan ma ta fi minti 15. Ba ta tabbatar da gaske an tsane ta a gidansu ba sai yanzu sosai kanta ya fara mata ciwo, jin ƙarfinta ya fara ƙarewa saboda kukan da take ta yi. Ƙarfin halin tashi ta yi tana layi ta koma cikin gidan. Kicin ta shiga tana kallon wuƙar da ya bata ta wurgar da ƙarasawa ta yi ta ɗau wuƙar, hawaye mai zafi na sauka idonta. Jingina ta yi da cabinet tana kuka a hankali. To ai in ta yi hakan wuta kawai za ta. Jefar da wuƙar ta yi daga ƙarshe ta fita falon tana bin ko'ina da kallo. Hawaye na bin idonta. Ƙaramar wayarsa ta gani saman kujera, ta ƙarasa da sauri saman kujera ta ɗau wayar ta shige ɗakinta da ta kwana. Zaunawa ta gefen gado hawaye na bin wasu a idonta, ta yi dialing lambar Nihal tana sawa sunan Nihal ya fito ɓaro-ɓaro, ta kai kunne yana fara ringing ba a ɗau lokaci ba Nihal ta ɗaga. Kasa cewa komai Nihal ta yi tana kuka a hankali ta rintsa idonta. Jin shirin ba a ce komai ba, cikin sanyin murya Nihal ta ce, "Hello." Nihal ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Na shiga uku Nihal. Kin ga abin da su Abba suka mun ko? Dama ashe har Abba ba so na yake ba. Dama haka aka tsane ni a gidan nan ban sani ba. Wayyo Nihal, wallahi da Allah ba zai jefa ni wuta ba da yau na kashe kaina kowa ma ya huta. Zuciyata kamar za ta fashe nake ji. Na kasa ɗaukan haka. Me yasa Abba za su min haka? Sun san ma me aure kuwa?" Kuka take kamar ranta zai fita. Nihal dai ta shiru ba ta ce komai ba. Nihal na shashsheka ta ce, "Please ki turo min number Husna yanzu ta nan. Na san kina da shi, ki turo min." Tana gama faɗin haka ta katse wayar ta faɗa kan gado tana rera sabon kuka. Ko minti ɗaya ba a yi ba Nihal ta ji shigowar message a wayar. Ta miƙe zaune da sauri ta ga number Husna ne. Nihal ta turo mata da sauri ta hau kiran number ta. Yana fara ringing Husna ta ɗaga ta ce, "Hello." Nihal ta rushe mata da kuka ta ce, "Husna tawa ta ƙare. Abba ya tsane ni baya sona Husna, kina ƙila ma ba su suka haife ni ba." Da sauri Husna ta rage volume ɗin MP ɗin da suka cika ɗaki ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Nihal, kar ki je ki sa ma kanki wani ciwo mu shiga uku. Wallahi tsoron zuwa gidan naku nake saboda yayanki. Babu inda kuma zan san halin da kike ciki tunda ba ni da lambar kowa a gidan. Nihal da ke da namba ta tana makaranta, da na kira ta ta ce min haka." Nihal ta kwanta gefen gado hawaye na zafi yana sauka idonta ta ce, Husna, gaba ɗaya fa gidanmu sun tsane mu, wai direban gidanmu Abba ya aura mun. Husna da ke zaune sai da ta miƙe tsaye ta ce, "What?" Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Nihat ta miƙe zaune da sauri lokaci ɗaya ta haɗe rai. Yana mata wani kallo ya ƙarasa cikin ɗakin fuska ɗaure ya ce, "Kar ki sake taɓa min waya a gidan nan." Wani matsiyacin kallo ta yi masa ta wurgar da wayar tana taɓa baki ta ce, "Wannan gwangwanin kake kira waya?" Kallonta kawai Khalil yake babu ko ƙiftawa. Yana ƙoƙarin dannar kansa. Nihat ta ja tsaki ta tashi ta koma can ƙarshen gado ta zauna fuska ɗaure ta ce, "Wai waya, kai baka ma ji kunyar kiran wannan waya ba?" Gyaɗa kai ya juya ya durƙusa ya ɗau wayar da batirinsa da ya yi gefe ɗaya. Ya mayar sannan ya miƙe ya nufi ƙofa ya fice daga ɗakin. Wani sabon kukan ta saki ta ce, "Wayyo Allah." Wajen ƙarfe 12:30 Nihat da har ta gaji da kukan da take. Ta ji ana ƙwanƙwasa gate ɗin gidan, kamar tana expecting hakan ta miƙe da sauri tana share idonta ta fice daga ɗakin. Daidai fitowarsa shi ma daga ɗakin da yake, ta wani haɗe rai ko kallonta bai yi ba ya nufi ƙofa ya fita. Wani mugun tsanarsa ta tafi koyaushe take ji a ranta. Kamar abin kamar wasa ba za ta taɓa kiran wannan mutumin wai mijinta ba, mijinta ta ina, shi har ya isa ya zama mijinta, wannan abun ma ai hauka ce. Bakin ƙofar falon ta tafi ta tsaya fuska a ɗaure, yana buɗe gate ɗin Umma ta shigo. Har ƙasa ya durƙusa ya ce, "Barka da zuwa Hajiya, ina yini?" Wani kallo Umma ta yi masa sai kuma ta kwaɓa baki ta wuce ta bar sa a durƙushe a wajen. Nihat na ganin Umma ta taho da gudu ta rungume ta ta sakar mata kuka da ƙarfi ta ce, "Umma, na shiga uku, me yasa Abba zai min haka? Me yasa Abba zai lalata min rayuwa? Umma, ashe duk ba suna ake a gidanmu ba ban sani ba." Umma ta rungume ta cike da damuwa ta ce, "Yi shiru mu shiga ciki." Nihat, yi shiru. A haka Umma ta ja ta zuwa falo, Khalil ya bi su da ido ya tafi can dakalin da ya zauna. Ɗazu ya zauna. Umma na rungume da Nihat bayan ta zauna a kan kujera ta ce, "Wai ba na ce miki ki yi shiru ba ko in tashi in tafi ne?" Nihat ta girgiza kai tana shashsheka a hankali tana goge idonta. Umma ta ce, "Ke yanzu kin yadda an aurar da ke kenan?" Nihat ta ɗaga kai tana kallon Umma da kumburarrun idonta da idonta har da fuska ya koma ja. Umma ta ce, "Oh, kin yarda kenan an ɗaura miki aure da direba?" Nihat ta girgiza kai ta ce, "Allah ya kiyaye, wallahi Umma ni ban yarda ba." Umma ta ce, "Alhamdulillah, yadda kowace budurwa take rayuwarta haka za ki ci gaba, babu batun auren kowa a kanki. Kar ki kuskura ki amince wai kina da wani wai shi miji. A nan ɗin ma bai wuce ɗan aikinki ba kuma direbanki. Ki sa a ranki ke ma budurwa ce da za ta iya shiga duk inda take so ta fito. Sannan kar ki kuskura ki raga masa balle ya ga fuskar ka miki raini. Ba kowa ba ne shi face direban gidanku, kuma har a yanzu direban ne kuma ɗan aike." Nihat ta ce, "To Umma, yanzu a gida ɗaya za mu dinga zama da shi kenan? Wallahi ni ba zan iya ba. Ta yaya za a ce muna gida ɗaya da shi?" Umma ta ce, "Ka ji ki, to ina ruwanki da shi? Me haɗinki da shi? Rayuwarki kawai za ki dinga yi kamar kina gidan ubanki. Kar ki yadda ko kallon kirki ya haɗa ku da shi. Har yau shi ɗin ma'aikacin gidanku ne, don haka a ƙarƙashinki yake." A hankali Nihat ta ce, "To Umma." Umma, shi kenan ba zan ci gaba da karatuna ba kenan? Umma ta ce, "A saboda me? Ai kwantar da hankalinki, yanzu daga nan gidan Alhaji Abubakar zan nufa. Tunda ai sun aurar da ke sai su bari kuma ki ci gaba da karatunki." Nihat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode Umma." Umma ta ce, "Kar ki yadda ki ƙara zubar da hawayenki a banza a wofi. Ke da ma kika samu 'yancinki yanzu da kanki zaman kanki. Da kin tashi kin fita kawai fitar ki za ki yi kanki tsaye babu neman izini ko wani shege. Sannan kika ga dama kuma za ki dawo babu mai tuhumar ki." Nihat da ta ji hankalinta ya kwanta sosai ta ce, "Haka ne Umma na." Umma ta ce, "To ko ke fa? Sannan duk ƙawayenki za su iya zuwa nan su dinga kwana, ku yi yini tare.
Ku yi duk wani sabgar ku nan babu mai cewa don me. Nihat ta ce gaskiya ne Umma, amma ni damuwa ta kawai ganin sa da zan dinga yi a gidan. Ba zai yiwu ya koma can gida ba kawai gaba ɗaya ni kaɗai in zauna a nan. Wallahi na tsane shi, na tsani ganin shi, na tsane shi. Umma ta ce a'a ke kuma ai zai ci gaba da aikinsa na tuƙi. Kin ga duk safiya zai dinga zuwa can gida. Ƙila ma sai ya dawo da abbanku daga ofis sannan a ce zai dawo nan gida. Nihat ta yatsuna fuska. Umma ta ce ke ma abin da idan kika fitan ƙila sai daren za ki dawo. Nihat ta ce dama mana yanzu kawai zan ce su suna da suna su kwaso kayansu su dawo nan mu zauna. Umma ta ce shi kenan kuwa. Nihat ta sauke ajiyar zuciya jin daɗi. Umma ta ce kin ci abinci? Girgiza kai Nihat ta yi. Umma ta ce me yasa? To tashi ki tafi kicin ko indomi ne ki dafa. Nihat ta ce to. Miƙewa ta yi cike da ƙarfi ta wuce kicin sosai ta samu natsuwa bayan abubuwan da Umma ta gaya mata. Ta dafa indomi sannan ta fito. Umma ta ce bari in zo in tafi don in samu Alhaji Abubakar a gida. Nihat ta ce Umma ba ni da waya. Umma ta ce akwai Nokia ɗin yayanku bari ko Amina zan ba ta kawo miki anjima. Nihat ta yi murmushi ta ce to Umma na gode. Sai da ta gama cin indomi sannan Umma ta ce ta taso ta raka ta. Nihat ta miƙe suka fito compound da Umma har sannan Khalil na zaune inda yake. Ya miƙe yana kallon Umma ya ce sai an jima Hajiya. Umma ta wani kalle shi sai kuma ta kwaɓa baki ta ci gaba da tafiyarta. Nihat ta haɗe rai tana biye da ita a gefenta. Komawa ya zauna ya bi su da kallo suna isa gate. Umma ta ce to sai kin ji ni, idan Amina ta kawo miki wayar sai ki kira ni don zan sa a yo miki sim a yi rajista sai ta taho miki da shi. Nihat ta ce to Umma. Umma ta ce maza tafi ki yi sallah ga azahar ya yi sai ki kwanta ki huta. Daga haka ta yi mata sallama ta wuce. Nihat ta kulle gate ɗin fuska ɗaure ta nufi cikin gida. Har bayan magariba Nihat na ta jiran Amina ta kawo mata waya amma shiru, gashi babu yanda za a yi ta kira Umma. Duk tana da lambar ta a kanta. Wannan ne ya sa ta ƙara shiga wani damuwa. Ƙarfe 8 ta ƙara shiga wani damuwa. Ƙarfe 8:30 ta miƙe a hankali ta fito daga ɗakinta, daidai nan Khalil ma ya fito. Sosai gabanta ya faɗi ta ɗan koma baya sai kuma ta ɗaura fuska ko kallonta bai yi ba. Ya shiga falo ta bi shi da kallo. Ta ga kamar fita zai yi. Tuni turarensa ya gauraye duka falon. Kasa kunne ta yi ta ji ko fita gate zai yi. Ai kuwa ta ji ya buɗe gate, da sauri ta shige ɗakinsa ta kulle ƙofar. Banda ƙamshi babu abin da ɗakin yake. Ta tafi gefen gado ta ɗau ƙaramar wayarsa da ta gani ta hau dialing lambar Umma shaf shaf. Yana fara ringing Umma ta ɗaga eh da sallama. Nihat ta maraice ta ce Umma ne ce. Umma ta ce a Nihat, lambar waye haka duk zero zalla? Nihat ta ce wayar yaron nan ne Umma. Ya fita shi ne na ɗauka. Da sauri na kira ki kafin ya dawo. Umma ta ce kin ji shiru ko? Wallahi ba a samu an yi rijistar layin ba yau sai gobe. Don haka gobe da kaina zan je a yi. Ita kuma Amina tana dawowa Islamiyya zan ba ta ta kawo miki kin ji. Nihat ta ce to shi kenan Umma. Allah ya kai mu goben. Umma ta ce to amin. Sai da safe daughter. Daga haka ta katse wayar. Nihat ta duba call logs ɗinta da ta kira Husna tun ɗazu ta saka lambar ta a wayar amma ba ta gani ba. Alamar ya goge lambar. Maimakon haka sai lambar Nihal ta gani wanda ko awa ɗaya ba a yi da suka yi waya da ita ba. Ta dinga kallon lambar babu ko ƙiftawa. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi. Nihal ta zaro ido haɗe da kurma ihu a tsorace. Sakin wayar hannunta jikinta na rawa ta yi. Tsaye bakin ƙofa yana kallon ta da wani irin yanayi. Lokaci ɗaya ta wani sha kunu ita ma. Can dai ta tafi can jikin bango har sannan gabanta na faɗuwa amma ba ta nuna hakan a fuskarta ba. Ya ƙaraso cikin ɗakin ta haɗiye wani abu da ya tokare ta a maƙogwaro, da ƙyar zuciyarta sai buga yake.
Tana ƙara shigewa jikin bango, yana duƙawa zai ɗau wayar ta hanyar ƙofa a mugun guje. Da hannu ɗaya ya hanzarin fusgo ta, ta fasa ihu tana ƙoƙarin ƙwace kanta.